Yayi Alhaji Abdulhamid ya yi tambaya ɗaya akan babin limanci wanda za mu zo gaban shi, ɗaya kuma akan babin aure wanda ba mu zo ko kusa da shi ba, amma dai za mu amsa. Shi na babin limanci, wani abu na mutum ko kuskurensa baya sa a ce wai bai cancanci limanci ba. Ka fahimta? Misali a ce mutum baya kulle wa matansa, kai ko da yana fasikanci ma ba a cewa sallaka ba ta yi ba. To amma ya kamata liman ya zama cikin mutanen da suka fi falala a unguwa. Ya kamata liman saboda girmama addini ne ya zama wanda ake girmama shi ne a ɗabi'u da mu'amala da sauransu. Amma in ka ce wai dole sai ka samu liman da ya zama 100%, wannan babu shi. To amma liman sai ya iya ƙoƙarinsa ya zama yana yin daidai a abin da ya bayyana ga mutane. Su kuma idan ya yi wani abu na kuskure na ba daidai ba, kamar wannan da ka ba da misali, ya bar gidansa ya zama kasuwa, kowa yana shiga, baya kulle wa matansa, sai a yi masa nasiha ya gyara, ce masa kai liman ne. Amma dai wannan kaɗai bai kai abin da zai sa a cire liman ba. Abin da zai sa a cire liman shine matsala ta aƙida ko kuma bai iya sallah ba. Wannan shine ya kai dole a cire liman. To amma tun da dama ku kuka naɗa shi, idan ko ga a dalilin sai da tuwo a gidansa bai muku ba, sai kuka cire shi, shikenan dama ku kuka naɗa shi. Amma dai bai kai a fiƙihance wai dalilin da zai sa sai an cire liman ba. To amma ana son liman, shi yasa suka ce tukrahu imamatul makaruhi. Tukrahu imamatul makaruhi, makaruhi ne limancin wanda ba a so. So akwai limamin da yake da baƙin jini saboda wani abu nasa. Ka gane? Yawwa. Da ka samu liman ne amma a unguwar kowa yana bin sa bashi. Ka gane? So irin wannan sai ka ga an zo ana sallah, shi kan zo ne yana jin haushin sai yana sallama yana jawa da sallah za ka bar baka biya ni kuɗi. Kaga irin wannan to ba a son haka, amma ba zai sa a ce wai limancin bai yi ba. Limancin bai yi ba. Ka fahimta? Yawwa. So wannan abubuwa ne da ya kamata shi liman ya riƙe na dattakun limanci. Akwai adab, laduba ne, amma ba sharuɗa ba. Adab shine duk abin da yake zaka riƙe matsayi na addini da malanta na karantar da mutane da limanci na jagorantar mutane a ibada da kuma alƙalanci na shari'a wa mutane. Ana son mutumin da yake da siffofi na kamala. Kowa san menene siffofi na kamala. Yanzu a da a magabata ba ma limanci ba, ka karantar da hadisi a karɓa ma. In aka taɓa ganin ka kana shan rake a waje ba za a taɓa karɓan hadisin ka ba. Ballantana a ganka ka ɗauki buta ka tsallaka can kana fitsari ana hango ka, ba za a sake karɓan hadisin ka ba. A ce wannan ai ba mai mutunci ba ne. Ko a ga mutum yana tafiya a hanya yana gyara zariyar wandonsa, yana ta tafiya a haka. Ka gani? Muru'a tana da kyau. Larabawa suna kula da wannan. Lokacin da nake Madina ina ɗalibi, sai aka ɗauke ni koyarwa a wata makaranta ta ƙur'ani a wata unguwa Almughaisla. Wannan Almughaislan tana da nisa daga unguwar da nake. Wanda ya san Madina ya san ni ina Suhaiman ne, can hanyar Uhud. Shi kuma ai Suhuman. Shi kuma wannan Almughaisla yana can gaba da masallacin Masjidu Bilal, sai ka wuce masallacin Annabi sai ka je can cikin lungu. To ni ina ɗalibi, bana da isasshen kuɗin da zai ishe ni in riƙa hawa taksi kullum. In ne haka ɗan abin da ake ba na bukafa duk za ta ƙare a taksi. To sai na sai babur, sai in sa wannan doguwar jallabiya, in sa abin nan, ina tafiya filililili kamar Najeriya. Sai limamin masallacin sai ya same ni, sai mun nasiha, sai ce ai hawa babur min khawarimil muru'a, yana daga cikin abin da ke zubar da mutunci. Wallahi abin da ya ga mun kenan. Ya ce kana malamin Qur'ani kana hawa babur. Ya ce duk baban yaro da ya ganka a wannan zai cire ɗansa a wannan masallacin, kar ka sake hawa babur. Ban taɓa sanin wannan ba. Ce min khawarimil muru'a, ya ce ka san kuma muru'a mutuncinka yana da tsare. Ta mun doguwar nasiha.
To ni kuma na yi la'akari daga malamin na ya ce mutunci zai zuba, amma bai kawo kuma ɗan wani abin da zan hau taksi ba. Sai na ce kaga ba zan bi da mutuncin malamin nan ba, sai in ɗauko babur ɗina, in na zo daidai inda zan kusa da unguwarsa, sai in samu wani wuri, sai in ɗaure babur ɗin, sai in ƙara a ƙafa. Da muka sake haɗuwa sai ya sake ce mun, ha, to kai baka da mota ne? Na ce ban da mota. To ba za ka hau taksi ya kawo ka hannun ba? Ya ce aina daga cikin kuma abin da ke zubar da mutunci a ga malami yana yawo a ƙasa ƙafan ka ta yi. Na ce kai, na fahimci Laraba wannan ba zan iya musu ba. To kaga ita shi mutunci menene a al'adar mutane? Yanzu da zan je da jallabiya in sa hula, ban sa wannan abun ba, wallahi ban isa in koyar da ɗan kowa ba. So dan baka sa wani abun ka rufe, in dai za a hangi kumatunka a buɗe, to wannan kai ba ustazu ba ne, kuma za ka sa 'ya'yansu ba za su tashi da tarbiyya ba. So da su an sa su kowa ya sa wannan abun ya yi kyakkyawan shiga, kai ka zo haka kawai baka rullube wannan abun ba, to kuma ka san bai da daɗin hawa babur. Sai in hau bulbulbul, sai in yi fakin, sai in ƙara so. Sai na ce wannan malami ya masa. Sai na je ofis, na ce abun transfer, aka canja ni daga wurin. Na ce akwai wani malami ya sa mun ido. To ka gani, to duk abin da ka san da cewa idan kai malami ko kai liman, waɗansu za su ce, kuma ya danganta ga al'ada ne, ga al'ada ne. Ana taɓa baku labari cewa an taɓa ban limancin juma'a, zan ja limancin juma'a a Malaysia. Sai na ɗauki babban riga ga wata malam na shahula, na zo zan shiga, sai aka tare ni. Sai aka ce me wannan kuma? Na ce ai na gama shiga. Suka ce ai wallahi ba za ka hau da wannan abun ba. Suka ce ai in ka hau da wannan ai za ka ja mana magana, ai an dinga ɗaukan ka kenan ana ta yaɗawa cewa ga wani liman da ya kawo bargo ya zo ya yi sallah da shi. Ce wallahi sai na canza. Dole akwai su kowane masallaci akwai abin da aka sa na kayan liman wanda kowane liman ya zo zai sa. Akwai jallabiya, akwai wacece. Za ka sai aka ban ga wani zani a nan ka ɗauka ka ɗaura. Na ce zanin dai ba zan ɗaura ba. Na sa jallabiyar, na kawo wannan dogon abin da suke ɗorawa a sama, ba alkyabba ba ce, irin tun da su suna shiga irin na mutanen Masar ne. Ka kawo wannan hula mai kama da dara mai ɗan rawani a kan tan ka ɗora. Na ɗora na yi huɗubar dai a rana a haka. Ya ce amma in ka sa wannan ai za ka ja mana magana. To akwai abin da ku a wurinku mutunci ne, amma a wurin waɗansu ba mutunci ba ne. To liman duk sai la'akari da irin wannan gwargwadon a al'adarsu yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu da za ka sa shat ka zanzare ka je ka hau mumbari, ba wanda zai ce maka komi, amma ka sa babban riga, saboda za a ce wannan ka fito ne daga wurin aiki kawai, amma wannan da gangan ka sa haka kawai ka sa, to me yasa za ka sa irin wannan? Saboda su a wurin su ba kaya ba ne na abin nan. Allah ya kyauta. Muna makaranta, in kana haɗu da mutane kala kala za ka rinka ganin al'adun mutane. Muna makaranta a Madina, wani ɗan China ya taɓa mun nasiha, ya ce wannan kayan da kake sawa israfi ne, wala tusrifu, Allah baya son israfi. Ya ce ya ka ɗauko hema gaba ɗaya ka ɗora a kanka? Shi wannan babban rigan a wurinsa tun da kasa na ciki kasa wannan, me kuma za ka ɗauko ni ka ɗora, kuma kana tafiya buya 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 da shi haka? Shi a wurinsa wannan kwata-kwata bai dace ba. Wannan almubazzaranci ne ai. Ya ce nawa ake sai da wannan yadin? Na ce wannan na saman zai ɗinka na cikin. Ya ce to wannan na cikin duk bai ishe ka bai ka ɗora wani a sama. Shi a ganinsa kamar ka yafa mayafi ne. To ka gani, saboda haka al'ada tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mu a al'adar mu, misali talla, mace a ganta tana sai da abu, matarka kana liman, ai yana zubar da khawari muru'a ne ko? Amma a wurin waɗansu su ba ruwansu, a wurin waɗansu su ba ruwansu, wannan ba komi ba ne. Allah ya kyauta. Ta tambayar ka ta biyu akan me? Me yasa ba ta gidan mijin? Idan mace ina ce bata riga ta tare ba, idan mace bata riga ta tare ba, ba a damƙa ta ga hannun mijin ba kenan.
Saboda haka idan za ta je unguwa ko za ta je wani wuri, har yanzu tana hannun babanta ne, a shi za ta tambaye shi izini. Ka fahimta? A hannunsa take. To amma akwai haƙƙin miji shi kuma wannan duk tafiya da zai sa ta bar gari, wannan kuma akwai haƙƙin mijin. Haka mai da suke cewa ne a cikin alhidana ko alhadana, idan mace tana renon yaro an rab aure ya mutu, ai idan yaro ƙarami ne ita take da haƙƙin renon yaron, ba zai ƙwace mata ba. To sai ta tafi gidansu da yaron. Ka gane? Shi yana, ita tana nan Bauchi, shi kuma yana Katsina. Yanzu in za ta tashi daga nan unguwar ta je Wunti ko ta je sabuwar kasuwa, ai ba sai ta yi waya wa mijin za ta je da yaron ba, tunda yanzu ba aure tsakaninsu, za ta iya zuwa nan tana yana hannu. Amma idan za ta bar garin sai an gaya mishi, saboda yana da haƙƙi akan ɗansa in zai bar garin da so ya san tana zaune a Bauchi, duk inda za a je da shi a Bauchi ba sai an tambaye shi ba. Amma duk inda za a fita da shi daga garin Bauchi sai an tambaye shi ko a ina yake. To haka ita ma matar, ka fahimta? Idan tana da miji, ita kuma ta yi ita tana nan shi kuma yana Katsina, bata riga ta tare ba, sai za a yi tafiya su tafi biki Gombe, su tafi Jos, to wannan za ta gaya wa mijin. Amma idan a nan za ta je wani wuri, to wannan in ta tambayi mahaifinta shikenan. Ka fahimta? Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Ba za mu bar sauran sai gobe ba?
Malam, menene hukuncin sallah a majalisar da ke kusa da masallaci?
A wannan bai halatta ba, ai mun taɓa karanta wannan a cikin babul masajid a cikin Umdatul Fiqh cewa bai halatta ba yin musalla in dai akwai masallaci. Musalla shine irin yadda nake gani a hanya in kana tafiya, kowane ƙofar gida, kowane ƙofar rumfa an yi yan ƙananan sahu guda uku da liman, ga kuma masallaci a can gefe. Wannan bai halatta ba ai. Bai halatta ba. Kuma wannan wurin ba masallaci ba ne, kuma bai ɗauke maka wajibcin zuwa jam'i ba, zuwa masallaci ba. Yawwa. To sai Allah kai mu gobe sai mu ƙarasa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.